له رسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan biyar, watan musulunci, watan Jumadal Ula, shekara 1445, wanda ya daidai da 29 ko da 8, 28 ga watan 11, shekara ta 2023, wanda muke ci gaba da karatunmu na littafin Sahihu Al'adabil Islamiyya na Shehin Malami Wahid Abdulsalam Bali, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana ta Talata daga wannan masallaci namu na UA Technical a wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. Wannan shine darasinmu na 16 insha Allah ta'ala cikin wannan littafi. Kuma za mu tashi sabon babi da ya yi muna a cikin babu wanda ya kulla a cikin wannan littafi. Yau za mu tashi adabul mashi ko? Yau za mu tashi sabon babi wanda yake magana a kai na dubban shari'ar musulunci a wurin mi tafiya. A wurin tafiya. Mallam ya mana kusan ladubba game da tafiya guda 11. Kafin mu shiga karatu ya mana na farko zai tattauna a kai adamul iltifat. Shari'ar musulunci ta karantar in za ka yin tafiya kar ka kama taya ka diba ka waiga nan ka waiga nan, baka gaba baka baya baka dama baka hagu, kana waiwaye waiwaye. Abu na farko kenan. Na biyu, almashi bi tawadi'in. Yana da matuƙar muhimmanci in za ka yin tafiya ka yi tafiya da zamanka na ɗan adam ba tare da girman kai ba. Abu na uku, al'ahaqu bil qa'is salami. Matsayinka na musulmi in kana tafiya to wajibi na ka sai in ka haɗu ɗan uwanka ku yi sallama. To in za ku sallama wa ya cancanta a fara yin sallama? Akwai tsari a kai. Sannan an yalƙas salama ala jami'il musulmi. Ya zan kuma daga cikin haƙƙin tafiya shine jefa sallama ga dukkanin musulmai. Babu ruwanka ƙungiyar ku guda ba ƙungiyar ku guda ba, da mutum musulmi dai ne, to wajibi na kai masa sallama. Sannan na biyar, ilqa'is salami ala subyan, yi ma yara ƙanana sallama. Kaka ce ai waɗanga yara ba su isa ai musu sallama ba. Na shida, an yi abin nan, an yi miƙ al'adha an ɗare, ɗauki ƙazanta a saman hanya. In kana akan hanya ka ƙazanta, to haƙƙi na daga cikin haƙoƙan musulunci ka jaye. Sannan na bakwai, an ya tajannabal muslim abin nan mashiyati tashabbuhi. Musulmi ya nisanci tahiya wadda ta yi kamanceceniya da tahiyar mata. Mun gane ko? Na takwas, almashi ila salati bi sakinatin wa waqari. In sallah za ka ji ka tahiya da natsuwa da kame jiki ba tare da tafiya ta mahaukata ba. Na tara, la tamshil mar'atu abin almar'a fi was'i tsare, mace ba ta tafiya a tsakiyar hanya, ta kama tsakiyar titi tana tafiya. Na goma, la tadribul mar'a mar'atul arda, mace ba ta tafiya tana buga ƙahonta ga ƙasa har a gano wannan mace ce birijiliha li tazhara zinata, don ta bayyana wa mutane ita ta yi kwalliya. Na 11 na ƙarshe, la tata'arul mar'atu idza kharajat min baitiha. Daga cikin hukunce-hukuncen tafiya, mace in ta yi kwalliya ba ta sanya turare ta fita gidan gidanta. Wayannan su abubuwan da malam zai tattauna mana akai. An kun lura ita wagga tahiya da kuke gani normal tafiya, musulunci bai ban mu ba sai dai maganganu akan ta. In ka karanci Qur'ani ya koyar da wanda aka tafiya. Allah ya koyar da waɗansu ɗabi'u ina ganin guda 9 ko kuma guda 10 a cikin suratul Isra'i. Da matsalar tafiya Allah ya rufe, da inda Allah ya fara wala taqtulu auladakum min khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Da na Allah tabaraka ta'ala ya fara magana akan dokokin da ya kamata dan adam ya bi na rayuwarsa na ɗabi'un kirki. Da zarihewa sai ya ce kuma wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriq al arda wa lan tablugha al jibala tula. Allah ce wala tamshi fil ardi marha, karka tayi akan ƙasa kana mai takama, kana mai jiji da kai, kana ganin kowa ba kowa ba ne kai a kowa. Allah ce innaka lan takhriq al arda, kai baka aike ci ƙasa ka shiga saboda jiji da kai ɗinka. Kun gane ko? Sannan saboda girman kanka walan tablugal jibala Ula, sannan baka tsawo irin na duwatsu, kana cimma duwatsu da girma ne. To tunda baka kai girman dutse ba, duk girman ka kana na karkashi, mai annai wani mutakabbiranci kuma. Sai Allah da zai labarin sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Da Allah ya je ya ce duk waɗannan miyagun halaye na miyagun ɗabi'u ne. Tahiya ana jiji da kai, tahiya ana jin izza, tahiya ba a ganin girman kowa. Allah tabaraka ta'ala ce kuma zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikmati. Wannan yana daga cikin abin da mahaliccin kai maka wahayi daga cikin abin da hikimarsa na wahayi na ilimi. Don haka kaga cikin suratul Isra'i, in ka to suratul Luqman, shi ma Luqman al-Hakim, ko kuma in ce da ka bar suratul Isra'i sai ka to suratul Furqan, sai Allah ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna. Allah ce bayan Allah managarta waɗanda Allah ji kaji da suwa, su ne alladhina yamshuna alal ardi hauna, su ne ke tahiya bayan ƙasa babu girman kai, babu jiji da kai, babu zalunci, kamar da al-Imam Ibn Kasir ya fassara. Su suna tahiya ne bi tawadu'in kenan, ba tare da girman kai ba. Shi yasa Allah ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai ne musu bakan magana ko abin da ya bata musu rayuwa, qalu salama, za su faɗi magana mai kyau madaidaiciya, za su faɗi ƙaulan sadida. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Hakan magana bawan Allah Luqman shi ba ya to matsalar ɗanai, yana tattaunawa da ɗanai ya ce masa wala tusa yar khaddaka linnas, kar ka kama tahiya kana kan ƙasa kana ɗaga kanka daga mutane. Sannan wala tamshi fil ardi marha, kar ka yi tahiya bayan ƙasa kana mai jin izza, mai jiji da kai. Don mi? Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhura. Allah bai son duk wani ɗan adam mai takama mai alfahari. Sai ce ma ɗansa wa qasid fi mashika, in zaka tahiya yaro ka takaita, ka daidaita. Kun gane ko? Wa qasid fi mashika, ka daidaita wurin tafiyarka, kai ba mahaukaci ba, kai ba mai lalatacci ba. Kun gane ko? Don malamai sun kasa tafiya ta ɗan adam gida uku ko kuma gida huɗu. Akwai tafiya wadda musulunci ya zargi ta. Me a zargin da ya mata? Tahiya ta girman kai, irin wannan walatan fil ardi marha, kana tahiya kana jin izza, kana jiji da kai da sauransu. Akwai kuma tafiya ta mahaukata, kana taya kamar ka wuce ƙawahunka. Ita ma wannan tafiyar ba a son ta. Kun gane ko? Sannan akwai tafiya ta lalatattu, ga kanan dai kamar wanda bai cin abinci, tambaɗe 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 tambaɗe, da an gani haka ga lalatacce haƙi. Akwai buƙatar ka yi tafiya irin ta maza, sannan ka daidaita wurin tafiyarka. Sannan wa gadud min sautika, sannan ka yi ƙoƙari ka rage sauti. Inna ankaral aswati la sautul khamir, saboda mafi la sautul hamir, mafi munin sauti irin sauti shine sautin jaki. Kasan sautin jaki shi ka farawa da sama ƙwarai sai ƙari ƙasa ƙasa. To wannan sautin da bai da kyau shine sautin jaki. Mai amma da shaɗin mu wa qasir fi mashika. Kaga dai duka musulunci yayi magana akan mi tafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'unsa nagartattu sai da ya koya ma al'umma sai da ya kamata su take ƙasa. Ƙasan ma da Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, to mala ya ce daga cikin ɗabi'a ta musulunci in zaka tafiya ayi taya ta natsuwa. Na ɗaya adamul iltifat, kakka kana taya ka dibi nan ka dibi can ka waiwayo, alama ta tawa marashi gaskiya. To musulunci na buƙatar kai taya kawai. Ina ta mun fahimta. Sai wa'in cikin wani yanki wani yanayi ake na yaƙi, wanda ana cikin yanayin yaƙi babu illa ka dibi baya, kana taya kana waiwayar baya. Kun gane ko? Wannan ma shine nau'in taya na biyar da malamai suka haramta cewa taya da baya da baya. To mai yaƙi soja ko wani jami'in tsaro daga cikin rundunoni na yaƙi, to shi ya halatta ya taya da baya da baya. Amma kai da ba kowa ba kai taya da baya da baya bakin yaƙi. Don haka akwai buƙatar in zaka tafiya kawai ka tafi gaba ba tare da ka waiwaya ba. Me hujjan malam na adamul iltifati? Sai ce rawal Bukhari, al-imam al-Bukhari ya rawaito hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce ittaba'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana na yi manzon Allah rakiya ko na raki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa kharaja li hajatihi, manzon Allah ya fita li hajatihi ay li ada'il hajati min bawlin aw ga'itin. Annabi ya fita da niyya ya biya maka kansa buƙata, dada ruwa zai kama ta hanyar fitsari ko ta hanyar kashi. Annabi dai sallallahu alaihi wasallama ya fita. Kuma ga al'adar manzon Allah fa kana la yaltafitu, Kaji muhallin shaɗi mu. Fakana la yaltafitu, manzon Allah ya kasance in yana tafiya baya waiwayawa yaminan aw yasaran. Kun gane ko? Bai dibawa dama, bai dibawa hagu, aw lil khalfi, ko kuma ya dibi bayansa. San babu dama babu hagu, haka kawai manzon Allah ke tahiya, saboda manzon Allah ba matsoraci ba ne sallallahu alaihi wasallam. Fada nautu minhu, sai ni kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ni kusanci manzon Allah, fa qala, sai annabi ya ce ma Abu Huraira, ifgini ahjaran, ko ka je ka samo mini duwatsu, astanfidu astanfid biha, don in yi tsalki da su. Astanfid biha, je ka samo mini duwatsu, ina son in kama ruwa, aw na hawa, ko kuma kwatankwacin duwatsu. Kun gane ko? Amma dai ka sani, wala ta'tini bi azamin wala rauthin, kar ka zo mini da ƙashi ko busasshen abinci. Ka ji ba? Duk abin da ya kama da dutse mai kaushi ka kawo mini, amma banda abu nawa? Banda abu biyu, banda ƙashi, banda busasshen abinci. Yace fa ataituhu bi ahjarin bi tarfi thiyabi, bi tarafi thiyabi, sai na zo manzo Allah da duwatsu na abin nan ga haɓar rigata. Kun gane ko? Ya buɗe rigar sai ya sawa duwatsu. Fa wada atuha ila janbihi, ni aje shi gehen manzon Allah, na azama manzon Allah gefen sa yana tsugunne. Wa aradtu anhu, kuma ni kawar da kaina ni aje masa. Falamma qada, ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya karɓe buƙatar sa, atba'ahu bihinna, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wannan ruwa da yake taɓa da in fitsari ne in mina yake, annabi ya bi wannan fitsarin da wayannan duwatsunan ya wanke abin nan, yayi tsarki da suwa. Mun gane ko? Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amfani. Falamma qada atba'ahu bihinna, annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi su da shiya. Mun gane ko? Kaga wannan hadisi me yake karantar da mu? Ganan ya ce muna fa kana la yaltafitu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya tafiya yana waiwaya. Ashe daga cikin ɗabi'un musulunci nagartattu, to in kana tafiya aga kana tafiya ta kamun kai, baka ka duba nan ka duba nan ka waiwayo kai kaza, a'a, kai tahiya kawai. Ɗabi'a ta mai kyau daga cikin ɗabi'un musulunci. Mun gane ko? Mi amma mi na muka samu hadisi Imam Bukhari daga Imam Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 155. Mallan ya ce rawal Hakim, al-Imam Hakim ya ruwaito wasu Albani, Albani ya ce hadisi na ingantacce. An Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza masha, idan yayi tafiya ko idan yana tafiya, lam yaltafitu, baya waiwayewa. Annabi in yana tafiya bai waige waige, bai ya duba nan ya duba nan, sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Annabi yana taya sa kawai inda ya fuskanta cin ya fuskanta, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kun ji ɗabi'a daga cikin ɗabi'un musulunci, tafiya ba tare da waiwaye waiwaye ba, ba tare da awai gana awai gana, a duba na a duba nan ba. A'a, alama kai mai hankali ne, mai natsuwa ne, to a gane ka kana tafiya mai kyau ba tare da ka duba nan ka duba nan ba, in dai ba cikin kana cikin wani yanayi yanayin tsoro ba. Ɗabi'a ta biyu daga cikin ɗabi'un matafiya, almashiyu bi tawadu'in, ko tafiya da mi tawadu'i ba tare da girman kai ba. Wannan shine Qur'ani ya karantar da mu, shine kuma manzon Allah zai sake karantar da mu. In kana tafiya, to kar ka yi tafiya wadda ka nuna cewa kai hoga kanan, kana nuna kai wani mutum ne na daban. Kun gane Hausa? Kun san akwai waɗanda su ga yanayinsu har tahiya ma canzawa suka yi, har tahiya canzawa suka yi. Haka ɗaya mutum ka san shi yana tahiya ta ƙato ne, da ya yi kuɗi wai shi tun ta ya kawai shi mai kuɗi na. Ko da ya ɗan samu wani muƙami mai a cikin gwamnati na ya mai haɗe masu aka wanda aka political appointment, a bashi SA ko a bashi commissioner, shikenan sai ta kama riga stati, in ya hito yana taya buku kuku hakan ga shina janta ta yan wuta ci ta su ƙaruna ci. Shi ya fara irin wannan tafiya. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, sai ya hito cikin al'umma sai yana cikin kwalliya, ya buɗa nan ya buɗa nan, ya waiga nan ya waiga nan. Qala alladhina yuridu abin nan ko alhayatud duniya, ma wasu ɗan kuɗin duniya sun kace ka ya laita lana misala misala ko ma utiya qaruna innahu lazu hazin azim. Kai tun mu da dai Allah ya ba mu irin wannan ba qaruna, lalle qaruna akwai babban rabu, wani ya ci sa'a duniya shi ka. Ka san yanzu dan adam fa duk falalar da Allah wa dan adam in ba kuɗi na ba, musamman a zamanin mu Allah bai mai falala ba. Yanzu haka dan adam wani Allah ya taimake shi ya haddace alqur'ani gwargwado yana biyar dokar Allah, to al'umma ba su fatan Allah ya ba su irin wannan falala. Amma in yanzu ka ji an ce kai wallahi wani shekara nawa gari, a ce 30, Amma an yi mai yana shi a kwamishinan matasa. To shi kenan an samu matsala yanzu kowa gane yake Allah bai mai ba sai Allah mai kwamishina. Ina watar mun fahimta. Shi yasa wani ce a bashi kwamishina ko portfolio ko wanda bai da portfolio na. Don ganin cika duk falalar da Allah bai ma kwamishina bai ma falala ba. Kun san garin ga akwai wanda ya tashi haka cewa don bai mai kwamishina ba. Allah ya tsare shi. To wannan duka rashin gano akwai falala Allah ce. Jama'a kana kasuwancin ka dan kasuwa haki duk wanda ya san ka da arzikin ka ya san ka. Yanzu kuma gashi ɗan ƙwaƙwalwarka za ta buga wai ba a ma kwamishina ba. Saboda bai ɗauki wannan falalar da Allah mai ta kasuwanci ba, unguwar kuwarinka nawa akwai wani bai da jari irin naka. Amma ba gode ma Allah ba. To tahiya da izza da jiji da kai, to wannan haɗari gare ta. Tahiya su ƙaruna shi. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi inji Allah. To shine mallan ya ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama rajulun yamshi fi hullatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana wani yana tafiya a cikin kayansa na kwalliya, fi hullatin, yana tafiya cikin waɗansu kaya, kuma kayan da tu'jibuhu nafsuhu, yana ji da su, ya sawo rigar da har kai na diban ta diba haka diba haka, shi da kai ne tu'jibuhu nafsuhu, wato shi da kai ne mamakin kai ne shi kai, kai wallahi kai ta tayi. Kun gane ko? Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi kenan. Ya hito yana jin izza, ya diba na ya diba na, yana ganin ya kamata a ce ana kallo ne a duk inda ya bi ko zai ɗauki hankalin mutane. Sannan murajjilun jummatahu, ya shaci gashinsa, gashin da ya sako daga kai har ya hauka faɗa shine jumma. Ya shaci gashin jikinsa, ya yi duk abin da aka yi, ya yi kumbe. Kai ya ci kuɗi ku. Ya ci kuɗi. Yana tafiya yana bubbuɗawa yana bubbuɗawa, in khasafa Allahu bihi, sai Allah ya ce ƙasa ta buɗe. Allah ya ce wanga ba mutakabbiri ba ne. Allah ya ce ƙasa ta buɗe. Annabi ya ce fa huwa yatajaljalu ila yawmil qiyamati, ƙasa na nan na motsi da shi, tana girgizawa tana buɗewa har zuwa tashin alƙiyama sannan ya isa. Yana na yana yanzu manzo ma Allah ce yana nan yana ta cikin ƙasa har yanzu ma mun sallama yana nan yana ta cikin ƙasa don zuwa ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah ce fa kullan akhadna bi dhanbi. Allah ce al'ummomi ne na gabace ku kowa mun kama shi da gurgurdun zunubin da yayi. Allah ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban, akwai waɗanda iska mai tsakuwa muka turo musu inji Allah. Wa minhum man akhadhathu sayhatu, akwai waɗanda su kuma tsawa muka sa an ka ta kashi ta abin gadin su ko. Allah ya ce wa minhum man khasafna bihi al-arda, akwai waɗanda ƙasa muka sa ta buɗe sun kashi, irin ƙaruna da ya hito yana jin izza. Allah ce kai da shi da kaya ne, fa khasafna bihi al-arda ko fa khasafna bihi wa bi darihi al-arda, jazakallahu khairan. Allah ya ce muka sa ƙasa ta buɗe da shi da gida ne da duk ƙaddarori ne an ka ce ta shige da ba buƙatar komi da shi. To shine annabi ya ce cikin waɗanda gabace mu wani ya taɓa sawo kaya masu tsada masu bashi shawa, sai ya canza ta yadda Allah ya masa. Kun san can da laifukan da mutane muka yanzu mu sha, to mutanen da in sun kai ta shi kenan. Mutanen da sun halaka su ake yi. Shi yasa kuwa ga muku tashin hankali Allah ya jarabe mu da shi na tsawon lokaci. Sai ku ta mamakin ga bala'i ya taho, ya kamata a ce wanga bala'i ba komi ba an yi magani ne. A Allah na abba zai bari ai magani ne ba. Saboda son aka yi a gwangwada muku azaba. Waka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha fa hasabnaha hisaban shadidan wa azabnaha azaban nukura. Tunda kun taka dokar Allah bari a dandana muku ukuba irin wanda ta dace da ku. Kuma in kun ka zo lahira ku yi tazarci. In ba ku tuba ba. To yanzu kaga shi wannan annabi ya ce fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu, ya hito cikin kwalliya wadda shi mutafa abin nan mu abin nan mubtakhirun biha, yana alfahari da ita, yana jin izza, yana jiji da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iz khasafa Allahu bihi al-ard, sai Allah ya ce ƙasa ta buɗe da shi, kuma fa huwa yatajaljalu. Manzon Allah ya ce yana nan yana tafiya cikin ƙasa. Annabi ya ce kuma ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Allah kai mana kariya. Kaga ashe jama'a ta girman kai tana da hadari ko babu? Tana da hadari. Kaga Allah ya ara ma yar dama ba ma wani abu ba, ragga za su saka alfahari. Duk rigar da kaka alfaharin kasa wani ya sahe da ita.
Wani ma wani ba sana'a yayi ba komai ba, haka ɗaya an ka bashi ita kyauta yasa. In kai sai da kan wahala. In kai ma kila in ba Allah tsare kai ma ta hanyar haram ka sama, shi kyauta ga banza ya same ta. Ko lahira da an zo wurin tambaya ina ka samu, ta ɗaya wani ya bani. Duk abin da kaka alfahari da shi in na kayan sanyawa wani ya riƙe da yi ne ya wuce. Ta me zai za ka taya? Ko ka ce kana jiji da kai, kana jin izza, duk wata lahiya da aggare ka, duk wani ƙarfi da aggare ka, wani Allah ya bashi iri ne ko fiye da shi. Amma ga nan bai mutu ba yana tayar da sanda. Sai da ƙafa uku ya kama, sai da ya bi ƙari sannan ya kama tafiya. Amma can dauri shi na ka ɗaukar buhu abin nan a kara ko a gidansa ko a unguwarsu a ce wala wani ya taɓa ɗaga buhu na toliya kuma ya aza shi ga kai, kuma ya yi tafiya lafiya lau irin tafiya ta maza. Amma yau shi na babu komi tare da shi sai haɗa da sanda, sai an yi mai waiji. Kaga wannan ya kamata a ce magana girman kai ko jin izza ba ta ko taso ba ga ɗan adam. Allah ya ba mu ikon gyara. Mallan ya ce fi Musnad al-Imam Ahmad, ga Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, an Busir bin Jahashin, daga wani abin nan Busir ibn Jahashin radiyallahu anhu. Kun gane ko? Busir bin Jahash sahabi ne. Akwai wani Jubair bin Nawfal ya ruwaito daga gare shi. Kuma yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya hada shi abuta da shi da wani sahabi da ake kira Abdullahi Waqid bin Abdullah at-Tamimi. Dan Madina ne wannan sahabi. Allah ya ƙara masa yadda ya ce. Al-Qurashi ko? Ba Quraishi. Yadda kamar ya tuwa ga hannu da sai ga hannu abu sai ya ɗauko ta hakan ga hannu yayi haka. Annabi ya ka sun maƙala, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allah, Allah ya ce. Kun ga wannan wani irin hadisi na kenan, hadisul qudusi. Allah zai magana yanzu da kansa. Qala Allah, Allah ke ce ma Ibnu Adama, anna tu'jizuni, anna tu'jizuni, dan adam ta yaya zaka gagara ta? Allah, annabi ya diga miyau a hannunsa sai ya dago haka yace anna tu'jizuni, inji Allah madaukakin sarki, ta yaya zaka gagara ta? Wa qad khalaqtuka mithlu hadha, na halicce ka kwatankwacin wannan, kwatankwacin wannan miyar. Annabi ya ɗigo yace kun ga, kaga wannan miyar, Allah ka magana, warkagga haka ga warkagga digon ga na miyau. Kun gane ko? Miliyoyin spermatozoa suke zubar suwa, amma cikin su ƙwara guda Allah ke ɗauka shi halitta da ita. Ƙwaya ɗaya tallin tal Allah ke ɗauka shi halitta da ita. Mithli hadha hatta idza sawaituka, har sai da ne daidaita ka, wa adaltuka, ni tsara ka, kuma mashaita bayin maza burdaini, mashaita bainal burdaini, kuma kai yi tahiya burdaini, afwan, mashaita bainal burdaini, kai yi tahiya tsakanin zannuwa guda biyu, da mayafi da na daurawa, ko tsakanin riga da wando. Kun gane ko? Su ne burdaini, burdaini. Kai tahiya tsakanin zannuwa guda biyu, ko na daurawa ko na zane, kana tahiya cikin izza. Walal ardi minka, kuma alhali daga kai daga ƙasa ka fito. Walal ardi minka abin nan wa'idun, ashe kuma ga ka da abin nan wa'idu, wa'idu bil hamza. Walal ardi minka wa'idun, kuma ƙasa na da kwatankwacin ka na ƙarfi. Kun gane ko? Kamar ɗan abu ya bushe ka ɗan ƙwanƙwashe shi wannan ɗin. Fajama'ata, don ka tara kuɗi, wa mana'ata, ka hana mu masu haƙƙi haƙƙinsu, sai da mutuwa ta cimma, hatta idza balagati taraqi, har sai da rayuwarka ta kawo ga makogaro, ga wuya. Ƙulta, sannan ka ce a tasaddaqu, yanzu a yadda kuɗi mu mai kyauta. Wa anna ko awanu sadaqa, yaushe kuma Allah zai karɓi sadaka? Yanzu na lokacin sadaka, ko kuma wa anna awanu sadaqa, yaushe ne lokacin sadaka yake? Sai da mutuwa ta cimma za ka yin sadaka. Wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da dibiyar Allah ke magana da ya ce yabnu adam ko kuma Ibnu adama ata'aju anna tu'jizuni, ta yaya za ka gagare ni? Wa qad khalaqtuka min abin nan ko min mithli hadha, mithli hadhihi, gwargwadon waccan, gwargwadon ƴan wannan abu na halicce ka. Alam yakun ufatan min maniyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa. Kaga Allah tabaraka ta'ala ka cewa alam yakun dufatan, ashe dan adam bai kasance digon maniyi ba, nudufatan min maniyin yumna, wanda ake tunkudawa juna, Fa khalaqa, Allah ya halicce shi, kuma sai ce mi? Fa sawwa, kuma Allah ya daidaita halittarsa. Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, daga maniyin ma ɗigo ɗin Allah ya halicci namiji da mace. Sai ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyal, ashe Allah bai zama ita da matattu ba. Haka ya faɗa, ya ce kuma inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftalihi, lalle mu halicci dan adam daga digon mani wanda yake amshajin garwayayye da na mace da namiji. Allah ce naftalihi don mu jarrabe shi. Dan mu jarrabe ka da ka to duniya don jarabawa an ka to da kai kawai. Ayi ma jarabawa a gani kana iya ci ko baka ci. Inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Sai Allah ce ga hanya wuta ga ta aljanna, dole ga dama ka shiga. Babu matsala, yanzu ga hanyar shiga aljanna nan, kuma ga hanya nan ta wuta. Jarabawa dan haka dai Allah ya kawo an ka azama ga hanyar wuta ga hanyar aljanna. Amma dai ka sani inna atadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Mun tanadi sarƙoƙi, mun tanadi mari, mun tanadi wutar sa'ira ranar tashin kiyama in ka sa ma hanyar shari'a da Allah ya azaka akai. To shine Allah ya ce dan adam hatta idza sawaituka, sai da na daidaita ka, na haɗa ka, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wa'adaltuka, ni abin nan na haɗa halittarka, amma da ka taho duniya kuma mashaita baina burdaini, ka kama tahiya cikin tuwahinka kana jin izza. Allah ya ce walil ardi minka wa idu, kuma ƙasa tana da wani sauti daga gare ka. Kai daga ƙasa duk abin da kake aika kamanta daga ƙasa an kai ka. Bayan haka nan ma ka tuna war kasan duk yadda baka da makoma, kuma in an ka ƙare ga cikin ƙasa za a maishe ka. Amma a nan duniya fa jama'ata sai ka tara kuɗi. Kai mi? Ka tara kuɗi. Kana ganin kai abin da mi suna ne, kai mai kuɗi hake yanzu. Allazi jama'a malan wa addada, ka tara dukiya kan lissafa ta, kana da ita kowane irin bankuna. Daɗa tara wannan ta hanyar halatta ko ta hanyar haram. Kun san mu yanzu a duniyance yanzu duk ta hanyar da mutum ya tara kuɗi izza ya kaji. Mutum in ɓarawo na ya tara kuɗi izza ya kaji. Saboda mi? Saboda duk wanda adda kuɗi al'umma sun waye gari shi su suke ganin girmansa. Shi adda girma. In dai kayo swata mutum ka towa ga gari an san shi, kowa ya san ɓarawo na. Kun gane ko bai da bambanci da turji. To me bambancin wanda jama'a mutum na ya ɗauki dukiyar al'umma biliyoyi ya tara. Shekaran jiya abin nan BBC da sauransu ke ba da report Najeriya wai an samu wani cikin manyan Najeriya wannan ƙarin mulki zaman cikin ɗayan gidan Muhammadu Buhari. Cikin ɗaya ne ɗanai ɗan shekara 7 da naira miliyan 200 da wani abu cikin akawun. Kuma ko da gwamnatin ga ta hau kati ya kasai suwa. Richard card shi ya jari ne. Amma shi ka bubbuɗawa kuma yanzu ana haɗin yayi kuɗi, yayi kuɗi, yayi kuɗi. Akwai ban tsaro ko babu? Kuma wala wanga openly aka haɗi kahin gwamnatin uba ne ko kaka ne ta hau, Richard card ya kasai suwa. In na ce Richard card ba irin wada wanga ke sai shi ba, mi suna ne? Binji ba war binji kai ba. Ba irin na binji ba, irin wanga ne na bakin hanya. Mai jarin 100,000 200, 50,000. To shi yake sai suwa, amma sai gashi kahin shekara 8 ba mai shi din ba, ɗane ɗan shekara 7, ɗan shekara 7 jama'a wani kilasi yake makaranta? A ya za a yi ɗan shekara 7 kai firamare 2? Wanda ya zuwa 2. To shi adda naira miliyan 200 da wani abu cikin akawun ɗin ne. Wa mana'ata kuma ka hana ma masu haƙƙi haƙƙinsu. Masu haƙƙi ka hana musu haƙƙinsu, ga ka da arziki, ga ka da wadata, ga ka da ni'ima, ga ƴan uwanka cikin talauci, ga ƴan uwanka musulmi cikin halin ƙaƙanikani, amma kuma ka hana musu haƙƙinsu. Ka ƙi ba kowa haƙƙi ne, duk wanda adda haƙƙi ka ƙi ba shi haƙƙi. Jama'a ku dibi yadda muke da masu kuɗi a Najeriya, a arewacin Najeriya, kuma ku dibi yadda muke cikin matsanancin talauci. In ka hito cikin masallaci guda da ƙofa ta ɗaya da ta biyu da ta uku, ko ne almajiri ya miƙe, duk musulmi na. Kuma ƴan uwansu waɗanda sun kai kowa kuɗi Najeriya kuma ƴan uwansu musulmi.
Duk wanda adda wadata na kuɗi yanzu ga yana ana ta sayan abinci ana ɓoyewa, ba haka na anan suna yi ba, a sai abinci a ɓoye. Haka ɗai ma ana kana zaune ka kai Najeriya ɗan haka kana bakin shago, wani ya sai kaya kai kana kawo ga layi a ce an ƙara kuɗi, ko a ce an fasa saisuwa. Sai da ce ina wai wala ya samu sa da Lagos yanzu an ƙara kaya sun ƙara kuɗi. Shikenan. Mu dai Sakkwato haka nan aka yi, in dai ban san ko ina ba Sakkwato haka nan aka, ko musamman tsohuwar kasuwa. Eh? Ko wace sana'a a ba ganin an tsohuwar kasuwa sun kai kuwa kuɗi, kuma su sun kai kowa mu'amala da abin da talaka dole sai ya ci. Kun tara kuɗi ba su da amfani, sannan sai ka rasa cikin su wai wa'adda wadata taimakon al'umma. To Allah mutum nawa kuka jan an ce ɗan kasuwa na mawadaci a garin ga a ce gashi ya hito ya bada tallafi? To Allah mutum nawa? Mutum nawa da Allah kuka ji? Ban ce babu ba, amma dai mutane nawa akwai mawadata masu kuɗi, masu neman halal. To haka manzo Allah da sahabbai sun kai rayuwa. Wa mana'ata, ka hana ma kowa komi hatta idza balagati taraqi, sai da lokacin mutuwa ka takkai. Ka tabbatar da mutuwa za ka yi, yanzu babu da za a yi wakila man, sai aka mada abe do likita. Wa zanna annahu al-firaqu, yanzu ya riga ya tabbatar da shi kawai sai ya mutu. Wal tafatis saqu bisaq, yanzu gashi nan jiki ba ƙahu sun ba aiki, hannuwa sun ba aiki, ga kuɗi. To sannan na zai fara magana cewa ya kamata a gina masallaci. Kakku bari ɗaya ne, kakku bari a gina shi. A gina masallaci, to wa zai sallah sadda kana la ba gina bai zaka ta gina masallaci, a gina asibiti, a gina makarantar islamiyya. To a gina islamiyya mallami nawa ka ɗauka? Ballin ta nasu tallafi. Sannan na zai magana wai yanzu a bada, yanzu zai bada agaji. Jama'a duk wanda ka son shi kyauta ya tasadda yana da lahiya. Ban ce ba a amsa ta in baka lahiya ba, amma dai ka yi tasadda kake alau. Kun gane ko? Annabi ya ce mafificiyar kyauta ka yi sadaka kana jin kuɗin cikin zuciyarka, ka ɗebe ta ka bayar, ita ce mafificiyar kyauta, kuma kana lafiya lau. Sannan kake magana ƙulta sai ka kama magana wai yanzu kuma a tasaddaku. To yanzu kan za mu yi sadaka. Ƙulta sai ka ce yanzu a tasaddaku, zan yi kyauta, zan yi sadaka, a gina makaranta kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Anna awanu sadaka, yaushe ne yanzu ne a zamanin kyautar? Kun gane ko? Yanzu ne zamanin kyautar. Yanzu sadda kana lahiya lau ka kiya, ka gina makaranta, ka ki gina masallaci, ka ki taimakon marayu, ga kuɗin da unguwar ku marayu sun kai ko wa'anne hali sun kai baka taimaka musu. Ga mawadata nan da tijayye a cikin gida babu lafiya, babu kuɗin magani a asibiti, ko wani irin tallafi musulmai babu ba ƴan uwanmu. Ku yi tunanin Allah ya kawo sauƙi gare ku. Wannan hadisi na wanda al-Imam Ahmad ya fitar, wanda Albani ya inganta cikin as-sahih hadisi na 1144 a cikin sahiha tashi. Kaga wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa. Ko wannan na farko dai hadarin girman kai, ko at-tahdhiru min al-kibri wat abin nan ko abin nan girman kai. Sannan kuma mutum ya tabbatar da cewa akwai ranar tashin kiyama. Sannan akwai azaba ga duk wanda ya saba ma dokar Allah, babu ruwan Allah in ka saba mai, da girman kuma kudura da ga Allah tabaraka wa ta'ala. To abu na uku daga cikin ɗabi'un musulunci, al-ahqqu bi ilqa'is salami. To yanzu daga cikin ɗabi'un musulunci na tafiya, to in kana akan tafiya wane ne yake da haƙƙi mafi girma kai masa sallama? Ko Malla ya ce rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito fi sahihi cikin ingantaccen littafin sa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah ya ce yusallimu as-sagiru alal kabiri, ƙarami yayi babban mutum sallama, ƙarami yayi babban sallama. Kun gane ko? Wal maru alal qa'idi, wanda ke tafiya yayi wanda azzauni sallama. Wal qalilu alal kathiri, waɗanda ɗan kaɗan su yi ma waɗanda suke da yawa sallama. Wannan shine ƙa'ida. Mutum ƙaramin mutum yayi ma wanda asamar shi ga shekaru sallama. Ina fatar mun fahimta. Sannan wanda ke tafiya yayi ma wanda ke zaune sallama, daɗa koda shi kuma ka girme mishi. Sannan mutane ɗan kaɗan su yi mutane masu yawa sallama. Wa fi riwayatin lil Bukhari, ga wata ruwa ta Buhari annabi ya ce yusallimu rakibu alal mashi, wanda akan abin hawa, kilan kana saman mota ko saman mashin ko saman keke ko saman jaki, Shi ko wani yana akan ƙafafuwansa yana tafiya. To kai ya kamata ka fara yin sallama, kai wanda a abin hawa. Wal mashi alal qa'id, wanda ke tafiya shi kuma ya sallama akan wanda yake zaune. Wal qalilu alal kathiri, waɗanda ɗan kaɗan su yi ma masu yawa sallama. Wannan shine tsari na addinin musulunci. Kuma sallama na in za ka yin ta kai ta a'a, assalamu alaikum. Kun gane ko? Kai ta assalamu alaikum wa rahmatullahi, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun gane ko? Yawwa. An yalqa assalamu ala jami'il muslimina. In za ka sallama kuma daga cikin sharaɗin tafiya, to za ka yin sallama ka haɗu da musulmai, to ka yi ma duk wanda ka sani musulmi sallama. Ba wai magana ka ce a'a wani masallacin mu ɗaya ka ganin saurin karatu ba, ko wani ƙungiyar mu ɗaya ba, wani ba ƙungiyar mu ɗaya ba. A'a, ga ƙa'ida ta musulunci babu wani abu da za ka yi illa ka san mutum musulmi na kai mai sallama. Baka da dalili ko wani iri na cewa baka wa wani sallama, sai in ka tabbatar da kafircin sa, wannan wata matsala ta daban. Amma baka da dalilin mutum kafiri na, to dole na in kai ko tsakanin kafirai da musulmi ka ga kafirai kuma akwai musulmi ciki, wajibi ne in ka ci sai ka yi sallama. In ko kahiri 10 akwai musulmi guda, dole ka ce assalamu alaikum, saboda yana da haƙƙi, babban mutum na, saboda addini ne. Kun gane ko? Yace fa qadar wal Bukhari, al Imam al Bukhari ya ruwaito an Abdullah ibn Amr, daga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani mutum annabi tambaya, ayyul islami khairun? Manzo Allah, musulunci na da ɗabi'u da yawa da halaye da yawa, cikin ɗabi'un musulunci wani ya zama alkhairi? Annabi ya ce mafi alkhairin musulunci tudimu da'ama, ka ciyar da abinci. Kun gane ko? Tudimu da'ama, ka ciyar da abinci. Duk mafi alkhairin ɗabi'un da za ku yi jama'a, halin da aka ciki yanzu mutum ya taho yana musamman 'yan gudun hijira ɗin nan, ka ciyar da su abinci, kana da wurin kwana ka ara musu, tsakaninka da Allah suna mantawa da kai? Ba za su mantawa da kai ba. To amma ka diba yanzu ba wai magana wai ka ba su ba, nasu ma aka ba su a ba su kuma ne an shi wani an shi. In gwamnatin tarayya ta aiko a an shi ga mataki na jihohi, kowa jiran yake abu a sa cikin kwamitin rabu. In an ka ta shi ma shi ɗiba, shi ma an ka ta local government su ɗiba, kahin su kai ga waɗanda za a ba 'yan kwamiti shikenan sun lalace. Inda wata ƙasa, kun san dabino an ka sadda ana bala'in yaƙin na Maiduguri wa, Saudiya ta aiko irin dabino na nata mai kyau cewa a taimaka mai 'yan gudun hijira, sai gashi ɗaya kasuwa ana sai suwa. Jama'a, sai gashi kasuwa ana sayarwa. Ba wai ƙasa ta bayar ba, wata ƙasa ta biya kuɗi ta ɗauko shi ta kawo, ta biya kuɗin jirgi ta shigo da shi a cikin ƙasa, an ka hana ta shiga shugabanni ga ministry musamman ta kula da me aka ce mata? Eh? Ba lamuran addini ba, mai kula da abin nan ɗin humanitarian dai, mai kula da harkokin abin nan waɗanda da zasta ta farma, mai ba da tallafi, sai ga ta ɗaya an ga kayayyaki ana sai suwa. Don Allah irin shugabannin, ban ce minista ya swata ba, don Allah irin daraktocin da a cikin ministry ɗin nan, don Allah mi a talaucin da a gare su. Wanda zai sa federal government, in kana director federal government, duk wata jiha in kana wani department, duk wata jiha mai irin wannan department a jihar a wannan a cikin tarayyar Najeriya kai a shugaban wannan abin. Talaucin mi gare su, amma saboda rashin imani da ya muna yawa mu cikin zukatanmu, mu ƴan ƙasa, su turji su yi amfani da bindiga daji, su kuma tun da bini su yi amfani da biro cikin ofis. Kaga dai ɗan Najeriya ko ina wuta aka bashi. Su kuma ƴan kasuwa su yi amfani da damar su a shago. To kaga annabi ya ce tud'imu da'ama, ka ciyar da abinci. Jama'a ku taimaka ma ƴan uwanku da abincin kuna da shi. Sannan na biyu, wa taqra'us salama, ka karanta assalamu alaikum ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, ba ruwanka. Kun gane ko? Ka ciyar, ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Hadisai sun inganta daga manzon Allah cewa alamar tashin alkiyama a samu taslimul khas, wanda na sani ɗaya nake musallama. To da kun ga yanzu mun ɗauki wannan ɗabi'a, kakkace komi jira ɗaya a bushe ƙaho, lokaci ya riga yayi. Duk wanda ba abin ga ɗanka ba sai a gaba ka mai sallama. Kun gane ko? Yanzu haka ake, yanzu ka ɗan abu ɗan kaɗan ya asa abawa juna sallama.
Yanzu ba ga mu nan ba, yanzu ka ba demokradiya a kare ba shekan jiyo ƙuri'a, baka san iyaka waɗanda ba su wa mutane sallama ba akan siyasa. Har da ahli sunna, da ahli sunna nake, in kun ji ina irin maganganun ga da ahli sunna nake. Ba su sallama, ba su ƴan uwan sallama don ba fati guda sun kai ba, sun kafirta. Eh, kai da kafirta ba kana cin ubanka da yanwa. Gashi nan duk kowane fati ga nan ƴan fati ne suna wahalar da mutane ne. Kowane fati. Ko akwai ɗan wani fati da ji daɗi yanzu? Talaka akwai shi? Babu. Kuma ba wai matsalar ta shugabanni ɗaya ta ba, ta kowa da kowa ce. Saboda zalunci. Zalunci, rashin wa kai adalci. Ba za ka yi ma ɗan uwanka sallama ba, ko kuma ba ƙungiyar ku guda ba. Wanga baiwa kowa sallama, shi sai yana ƙungiya guda da shi. In ba ɗan ƙungiya tana bai ma sallama. In ka ce mai assalamu alaikum, shi ina wuni? Akwai wannan ɗabi'a suke nan. Eh? Akwai su, wai ya ce ma assalamu alaikum, wai baka yarda da musu, ina wuni, ina wuni. Sallama haka ko haka ni ma, sallama kayan ta haka. Haka, haka. Dai so kafirai ce. Annabi ya ce la tusallimu taslimul yahud fa inna taslimahum bil akafi wal ishara. Haka. Sallama da baki aka sallama, assalamu alaikum. Ina wuni? Ina wuni dimmi. Wai don mi abbe mai sallama? Saboda ba ƙungiyar su guda ba. Kuma wallahi waɗannan matsalolin an yi ta samun su. Duk da yanzu sun ɗaya dama dama a wasu wurare. In ka ga rashin sallama yanzu fati ya haɗa. Kun gane ko? Tun yanzu kun san addinin fati akai. Wannan hadisi yana karantar da mu falalar ciyar da abinci da yin sallama, sannan sallaman nan ba ta da ƙaidi, duk wanda an ka sama za a yi. Sannan wannan hadisi yana nuna falalolin da ga addinin musulunci. Kun gane ko? Sannan imani ashe yana ƙaruwa yana raguwa. Don annabi ya ce mafi girman ayyukan addinin musulunci shine tud'imu da'ama, sannan wata qara'us salama ala man arafta wa man lam ta'rif, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan hadisi na wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin sahih nashi. Na biyar, ilqa'us salami ala sibyan, wato yin sallama ga yara ƙanana. Yi ma yara ƙanana sallama shi ma yana cikin ɗabi'un musulunci. Fi sahihaini an Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce a annahu mara ala sibyan fa sallama alaihim. Yare iska mu suna wasa ta ƙasa da sauransu, sai ya ce musu assalamu alaikum. Yawan sallama sai na ko jin ka sun yi. Qala ce kana nabiyyu yaf'aluhu, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, haka nan ga manzon Allah yana yi. Annabi in ya biyo ba yana kula da kurce su ba, zai ce musu amincin Allah ya tabbata gare su, ba addu'a bace. In an samu ne ya karɓa alhamdulillah, in bai karɓa ba ma saboda kurce ko wani abu, alhamdulillah, addu'a da ya kai Allah na iya shirye muku da abin ku ai. Addu'a ta kawo ƴaƴan ku. Don haka akwai buƙatar mutum ya yi mi? Ya yi ma ƴaƴansu addu'a. Daga cikin ɗabi'un musulunci kuma an yi miƙal adha an ɗariƙi, mutum ya ɗauki ƙazamta daga hanya. Kun gane ko? Kaga shara, an zube shara, ka ɗauke ta daga hanya. Kun gane ko? Ba wai ka ɗauko kai ka zuba ba, a'a, ka ɗauki ƙazamta daga hanya. Fa fi sahihaini, ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, baina ma rajulun yamshi bi dariqin, wata rana wani mutum na tafiya kan hanya, waje da gusuna shaukin, sai ya tarar da reshe na ƙaya. Kun gane ko? Yaga reshe na ƙaya, fa akharahu, sai ɗauke shi ja da shi gefe. Akan ya ɗauke shi kar cuta ma al'umma, fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa, fa gafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Sababiyan yayi aikin alkhairi ga al'umma. Dan yanzu wani na iya biyowa, kila Allah ya jarabe shi, kila bai gani ba, ko kuma ma mara gani ne ya biyo, ko ƙaramin yaro na wanda bai da wayo, bai ko san kaya na cutarwa ba, kaga yana iya mutu ya samu rauni ko wani abu da ya kama da haka nan. Sai ga cewa lalle wannan abin tana iya cutar al'umma, bari in jaye. Sai ya jaye ta, sababiyar ya jaye ta ga bayan Allah, shi ko yana zunubi, Allah ce mun gafarta ma zunubinka. To kaga kenan ashe akwai hadari ga dan adam shi ko ya ɗauko kazanta zuba ga hanya. Tunda ana iya ba da aljanna da gafara ga wanda ya jaye kazanta daga hanya, dole a ba da zunubi ga wanda ya bata hanya shi ko. Kun gane ko? Dole a abin gadi ne. Amma kaga yanzu zamanin mu ma ba ko wani aiki na ba bata hanya. Wani ma tuwa zai nan zai saka awai ne kan hanya zai yi ne. Ko ya yi wurin hituwar ruwa, magudanar ruwan gida ne, gota zai yi na tana biyuwa ga hanya. Duk wanda ya bi tun ka bata mai kaya ya ce Allah ya isa, ya isa mai gari ka. Ina tarban fahimta. Kuma ba mai halin ya mai magana. In an kai mai magana sai ce hasada ta yi akai.
Ba haka nan mutanen muka yi ba? Ce ai wallahi hasada ta aka shi yasa an kai mai haka nan. Ko ya to a shi yanzu fatin su ya ce iskan ma dan hilin da aka zube share cikin unguwa ya ta ɗaya ɗaya abin ga can ɗan siyasa su ba shi hili, ya ta ya samu takarda da suda ko da land and housing, sai ya ɗaure to ya gini, ya je al'umma cikin haɗari, sai a kama zubewa ga hanya. Shi ma iri ne mutanen unguwa su zabura su ce ba su mi ba su yadda ba hasara ta ba irin wannan. Kuma shi a tushe kafafen banna da abubuwan da ke faruwa, sai a samu sauƙi. Kun gane ko? Sai Allah ya yi mai zunubansa aka yi mi kenan akan sababiyya ya aikin kirki. Allah ya ba mu ikon aikin kirki. Na bakwai, an yajtanibal muslim abin nan mashiyati maza at-tashabbu. Mutum musulmi ya nisanci tahiyyar kama da mata jama'a. Kana musulmi mai biyayya ga addinin musulunci, to har tara ka daga tahiyyar mata. Fa qadar wal Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-mutashabbihin min ar-rijali bin nisa'i. Manzo Allah ya tsine ma maza masu kama da mata. Duk namijin da ya koya da mace, Allah ya tsine masa ko tsinanne ne. In ji manzon Allah, duk namijin da ya kama da mace, wanda yake ga yaran kuna ta gani mutane mu ko kunya ba hajiya ga mutum wai shi wai mace na, wai dan daudu ne. Allah ya tsine ma dan daudu ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, duk wanda manzon Allah ya tsine ma albarka ko shi na albarka ba zai yi albarka ba. Biya daga wannan iya kaka ce ya samu kuɗi nan duniya, jira ɗaya ga abin da zai biyo baya gare shi. Allah shi muna kariya. Don hakan ga duk wanda ya san ɗa ne ko ɗan ɗan uwa ne na ɗan daudu ya hana shi. Kun gane ko? A hana shi. Sannan wal mushabbihati minan nisa'i bir rijali, duk wata mace mai tafiya irin ta maza ko mai kamanceceniya da maza ta hanyar tafiyar ta ne, maganar ta ne, sa kayan ta ne, manzon Allah ya tsine mata albarka. Kamar yadda shi ma namiji maganar mata ne, sa kayan mata ne, tafiyar mata ce, shi ma Allah ya tsine masa albarka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ji Allah ibn Abbas ya afwan ya ce la ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mushabbihati min an-nisa'i bir rijali. Don namijin da ya kama da mace, Allah ya tsine masa albarka. Kamar yadda duk wata mata ta kama da namiji, Allah ya tsine mata albarka. Allah ya tsare mu. Almashu ila salati bi sakinatin wa waqari. Jama'a, ko sallah za kana, musulunci ya karantar da kai ta mai kyau. Ba dai sallah za kana ba ko? To musulunci bai da zan kana sallah ba kai ta mahaukata. Bidu ma'aninatin wa tuquda kenan, zaka taya da natsuwa da kamun jiki. Kun gane ko? Ba da gudu ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abi Hurairah qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce idza suwiba bis salati, idza suwiba bis salati, idan an kai iqama ta sallah, suwiba idza uqimatis salatu kenan, idan an ka tayar da sallah, annabi ya ce fala ta'tuha wa antum tas'auna, kar ku zo mata kuna gudu, kuna tahiyar da bata kai abin gaba sassaka, tahiyar da kana cirka hunka sosai da ƙarfi din ne. Annabi ya ce kar ku yi haka nan. Sai annabi ya ce wa atuha wa alaikumus sakinatu, ina horunku da natsuwa. Kun gane ko? Wa alaikum hadha as-sakinatu. Annabi ya ce ina umurninku da yin natsuwa a cikin sallah. Fama adraktum fasallu, duk abin da kun ka cimma tare da liman ku dora kawai ku sallace shi. In raka'a nawa ka sama, in raka'a huɗu da ka samu guda ka samu sallar jami'i. Kun gane ko? Raka'a huɗu, kai ba ma raka'a huɗu ba, ko da ka fito liman yana raka'a ta ƙarshe, in ka yi sallah kai kaɗai cikin masallaci nan za a baka ladar jami'i. In gidanka ka koma ka yi sallah nan za a baka ladar jami'i. Don da ma niyyar kar niyyar mi ka hito da gida da niyyar sallar jami'i. Hadisi sun inganta na manzon Allah, wanda yayi kulla niyyar jami'i, yayi alwala, ya kama hanya zai na masallaci, liman ya ƙari sallah, in yayi sallah shi kaɗai za a bashi ladar jami'i, sababi kyakkyawan niyyar da yake da cikin zuciyarsa. Kun gane ko? Don haka annabi ya ce wa atuha wa alaikum as-sakinatu fama adraktum fasallu, duk abin da kun ka sama ku yi ku sallace shi, wa ma fatakum fa atimu, abin da kuce mun ku cika, ku ci ku yi mi ku cika. Don haka ga misali in ka to cika sallah, misali sallar magariba, liman ya raka'a ta farko, ka to sai ka samu ta biyu da ta uku, ba ka samu biyu ba, to in zaka to ta uku cikawa zaka yi. Ya kamata ka cika ta asirci, zaka cika ta don cikawa an ka ci. Kun gane ko? Cikawa za ka yi.
Akwai ruwaya faqadu, ruwaya faqadu ma tana da maganganu ƙarƙashin ta, amma alqada yana da ma'ana al-itimam. Waɗansu hadisai suka fassara akan haka, kuma wannan ya zo ko cikin Qur'ani. Kun gane ko? Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. To idan kun karanka sallah ko in kun ka cika sallah, idan kun ka cika sallar juma'a, fa idza qudiyatis salatu, idan kun ka cika sallar ku, kun kai sallah ta kammala, to fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ku watsa cikin ƙasa, ku nemi falalar Allah, ku nemi arziki, ku yi kasuwanci. Alqada'u bi ma'ana al-itimam. In ka taho an ka bi ka sallah, haka ce ai tunda ta kucce ma a bayyane na ga bayyane za ka ranka ta. To in kai haka nan akwai wasu abubuwa da ya kamata ka sake dawowa da su. Tunda ba da kai an ka iqama ba, ya kamata ka dawo da ita. Akwai abubuwan da sun kucce ma baya. To kan ga wannan liman ya riga ya ɗauke ma waɗannan, shikenan asiti za ka ranka ta. Fa ma fatakum fa atimmu, abin nan, ma fatakum fa atimmu. Annabi ya ce fa inna ahadakum fi salatin, lalle ɗayan ku in yayyo alwala ya kamo hanya zai na masallaci, kahin a tada sallah ya zo yana fila yayi zaune yana jiran liman. Idza ma kana ya amidu salata, idan ya kasance dai manufarsa sallah yake jira, to yana nan ana rubuta mai gane yana sallah, ladan sallah za a rubuta mai. Yan ko na fila raka alfi kai zaman ne ka kana nan kana sallah, ma'ana za a baka ladan mai sallah, in ji wa, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matukar dai manufarka ita ce sallah, to za a baka ladan sallah. Malla ya ce la tamshil mar'atu fi wasa'i tariqi, mace ba ta tahiya tsakiyar hanya. Kun gane ko? Malla ya ce ba ta tsakiyar hanya don mi? Yace Ibn Hibbana, al-Imam Ibn Hibbana ya rawaito hadisi wa hasanahu al-Albani, Albani ya ce hadisi na mai kyau. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce laysa lin nisa'i wasqut tariqi, bai kasance ga mata ba suna da dama su yi ta tsakiyar hanya ba. Manzo Allah ce tsakiyar hanya ba ta mata bace. Mace ta kama tsakiyar titi tana tafiya, manzo Allah ce ko alama sai dai ta tafiya gefen hanya. Kun gane ko? Alaman mace mai kamun kai, mai kunya, mai addini, wadda ta san addinin musulunci, to daga cikin inda za mu gane ta in tana tafiya mu gane ta tana tafiya gefen hanya. Ɗa namiji haka kama tsakiyar hanya, amma mace ya mace ba ta kama tsakiyar hanya, gefe take tafiya. Wannan yana daga cikin sunnonin da musulunci ya karantar da mata da ɗabi'a ta gari wanda ya kamata mata su kama kansu. Nan kaga manzo Allah na koya ma mata da kuma mi su zan suna da kamun kai da suturcewa da sutura, don in ta to ga hili kowa yana linkanta, kaga ai suturar ta da sauransu ana iya gano ko ta yi ɗanya wannan ya ai wanta waccan wanci ce, amma ta ba da kariya ga kanta, to musulunci ya ba da wannan dama ta tsare kanta, ta kare kanta. Allah ya tsare muna. Malla ya ce kuma la tadribul mar'atu bi rijliha li tazhara zinataha, ko mace ba ta tahiya tana bugun kafafunta ga ƙasa don ta fito da kwalliyarta. Kun gane Hausa? A can zamanin jahiliya mata za su yi kwalliya, ta ina ake gane su? Suna da waɗansu ‘yan warwaro da suke sanyawa ga ƙawafu. Kun gane ko? In sun ka sanya su ba ta iya sai ta hito ga fili, sai ta buga ƙafarta, sai namiji waiwayo ya ga cewa lalle ta yi kwalliya. Kun gane ko? Kamar mu kaga zamanin ma suna da abubuwan da ke jan hankalin mutane akan hanya, sai su sa wasu ƙananan kaya matsatsu, ko su yi kwalliya, su yi siffa, su sa guntuwar riga, wanda wayannan rigunan tsakani da Allah ba riguna ba ne na addinin musulunci, wayanda mata ke ɗinkawa suna yawo da su. Amma mace ɗinki da guntun hannu ta hito da kuma abin da mai sunan shi da wani zane wanda kowa ya san baya da rihe mata al'aurarta ta hito da shi, wannan tsakani da Allah haramun ne. Allah da kai ne ya ce wala daribna bi arjulihin, bayan ya dogo aya a cikin suratul Nur, Allah ce kar su yi bugun kafafuwansu li yu'lama ma yakfina min zinatihin, domin abin nan a gani a fahimci abin da sun ka ɓoye na kwalliyarsu. Allah ce mata kar su yi haka nan dai, wa tubu ila Allah jami'an, da maza da mata ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu babban rabo. Ku tuban ma Allah, ku ban mummuna fita. Ina ta mun fahimta. A tuban ma Allah ban mummuna fita. Kowa dai yana ganin abin da ke faruwa a duniyance na musulmai, musamman a Najeriya. Mu muna ƙara maimaitawa duk hitinar da 'yan Najeriya suke cikin musulmai, to ita ce ta taka dokar Allah. Wallahi Allah bai bari ku zauna lahiya matuƙar kuna taka doka ta yi. Duk yadda za ku haɗa da shugabanninku kuma da shugaban ƙasa da gwamnoni da duk wanda za ku haɗa da shi, ku haɗa da shi.
Sai Allah ya jarrabe ku ya ba ku irin ku waɗanda su ne shugabanni daidai da ku, daidai da hankalinku, waɗanda duk abin da ya same ku da ba ku tausaya maka ku, su ma ba za su tausaya muku ba. In kuna bi ɗan zaman lafiya da kwanciyar hankali, wallahi ku dawo ku bi dokar Allah. Ku dibi da ƴaƴan musulmai kai halin da suke ciki yanzu. Haka ɗaya ga yarinya tsiya tsiya ta hito da ganin ta aza kai bata da maga'ishi a cikin social media. Ko dai haihuwa ko dai akuya bata abin da matan mu kai. Awaki wallahi ba su abin da awaki, dabbobi wasu abin da ƴaƴan mu kai cikin social media. Ballantana ga abubuwan gar annan na operation Badala ɗan da aka yi jihar Kano. In ka ji abin da ke ta faruwa, ƴan na tuna maka su asiri, sai hankalinka ya tashi. Yanzu ya ishi musulmi mai hankali ya nisanta zuri'a ta da kallon ƴan Hausa fim. In dai kai Allah a manhauka, ka tabbatar da ƴan Hausa fim mina na. Su sun ka haɗi ba mu mun ka haɗi ba. Da babban murya mazan su ƴan luwaɗi na su sun ka haɗi. Da yawansu mafi yawa. Na ga wata mata da ta hito ta ce mutum guda taka cewa ta rintsi da Allah bai luwaɗi. Shi ɗaya ba ta iya cewa yana luwaɗi. Amma duk sauran ƴan ƙarya suka yi sun ta ce a zo a buɗe. In ba ga mugun abu ba. Na rintsi da Allah in ka ga al'aurar wani aza haka ya ƙawa hun baharami na da a ƙauye. Ƙafafuwa. Duk sun keci. Ko ina ai mata raga-raga. Don mi? Saboda ya samu kuɗi. Su ma mata haka nan kuna ji. Wata ta ce wallahi ita da an ka neme ta bata yadda ba ma, ta shiga cikin fim ɗin kashe ta an kai, tashin farko an ka aikata lahira. Ta mutu. Kaga waɗannan abubuwan ya kamata ku kama ƴaƴanku. Iyaka yanzu an ɗauko ɗaya musulmi suna tallan magi garin da about, allaka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ɗabi'un da muke kenan. Kuma mu ƙara ke mu da mana haɗa Allah kawo mana sauƙi. Wallahi ma kun rena Allah fa. Ya kawo muku sauƙi? Wannan sauƙi zai kawo muku. Illa dai Januwari ya kama a mai da man hetur naira 1000. Wani to wannan sauƙi, waɗa min sauƙin da Allah zai kawo muku. Kana gani fa, kuna gani fa. Ko akan abubuwan da ka faruwa ga sunan. Shekaran jiya wani Kano cewa wallahi akwai Allah dai Allah bai da adalci. Wai kan shari'a gwamnan Kano wai. Kun san mutanen Kano ni sai da bayan gano ashe da yawan mutanen Kano ashe duk Kwankwaso ya halaka su. Wallahi babu ɗan siyasar da yawa al'umma ta'addanci na haraba su da addinin su a duniya kamar Kwankwaso. Wallahi kuma wallahi ba za ku gane ba sai mun mutu an ta hisabi lahira. Ya halaka al'umma gaba ɗaya. Babu malami mai addini mai daraja in dai ba shi ya kai ba. Babu basarake mai daraja in ba shi ya kai ba. Ba ɗan kasuwa mai daraja in ba shi ya kai ba. Ba ɗan siyasa mai daraja in ba shi ya kai ba. Shi kaɗai Allah ga Allah. Da duk baka yi ne wallahi mutanen na Kwankwaso suna sawo ka gaba su taimaka kaskanci. In yana da rubun tuba Allah ya shirye da shi, in baya da Allah shi haɗa shi da hushin mai kalmasa shi hulla. Kun san wannan naka ne ko? Major General Bola Ahmed Tinubu. Major General Bola Ahmed Tinubu. Duk wani ɗan siyasa da akan garare Najeriya mai son ya wahalshe mu, Allah ka ba Tinubu sa'a shi mai karyan masa. Duk wanda ya ja da shi yanzu kafin shi ƙara mulki ne na shekarun ga yana son shi wa gwamnati ta angulu kan zabo, Allah shi fara kalli kai ne kafin shi shi kare shi. Kowane na kuma kowane party ya kai, NPDP ya kai, NNPP ya kai, in waye ya kai. Kuma wallahi Tinubu bari in faɗa ma gaskiya, tun zamanin sabon manzon Allah su shugaba ba ya ɗaukar reni. Don ka aka mu cewa ai in kawa wani adawa ta, billahi ladi in kana shugaba ka bari an kare na ka ba ne ya cika. Take mutum ka hurci ko shi gwamnati da. Wannan shine tun zamanin sahabbai ba yau an ka fara ba. In wani ya ce ƙarya ta nika wallahi ni sai na karanta mai dalilai, in waɗa mai sahabbai ba su ɗauki reni ba. Shugaba bai yiwa ya kwanta kawai ɗaya kama mai iskanci a. Yanzu ya riga ya zama shugaba, dole a mai biyayya, dole a mai addu'a a abin, dole ku mai biyayya. Shugaba bai ɗaukar reni. In mutum ya take ka kana shugaban ƙasa, kare mai waya. Ba wai shugaban ƙasa ba, manzon Allah ce in kun kawo mutum mu baya a wani to ya jaya da shi ku kashe shi. Annabi ya ce in an kawo wani shugaba mu baya a ya zamo wani ya to ya jaya da shi a kashe shi. Wallahi ku sani wasa da shugabanci ba dole ayo shugaba kaza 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 ya riga ya zamo yanzu kuma ma Allah ba ku kuma kai shi ba. Su wani kai shi in ba ku ba. Ah, yanzu wai aka cewa ba na kware na ba, sanda mun kai shi ba na kware na ba kafin ya zamo na aiko Kun ka ce wallahi mutumin kirki na, yana da imani, yana da mutunci, ya san kai ne, al'umma ta yana so ne. To kuma yanzu ka dawo ka ce ma na kware na ba in yadda. A wallahi wallahi magana banza ta. Mu wallahi yanzu kam 100% muke tare da shi. Wanda bai sani bai sani, wallahi 100% muke tare da shi. Ya riga zama shugaba. Kuma dole in yi mai addu'a yanzu, dole. Kuma kai ma ko kai ko kakkai, wallahi in baka yi baka ci waya. Shugaba ne, dole kai mai wannan magana gaskiya kenan nake faɗa muku. Kuma wallahi haka nan sahabbai sun hakarantar da tabi'ina, tabi'i tabi'ina, ko yaki aka mutu ya zama shugaba ko ya hankuri ku bi shi. Magana adawa an kare adawa. To hakan ga Atiku in dai daga sai haka yan Najeriya haka so ka dawo kai mu baya a tayi zanna laya. In baka yi mu baya da Allah ka hujiri ka bar Najeriya ka ta wani wuri. Magana wai aka kama dawo nan ga kama shugaban kasa an gulda kan zabu ba a yi haka nan. In kuma ka taka shi, shi ma babu lahiya take ka. Babu lafiya take ka. Magana wai a ce wai a wai adawa ta kai da kai, ba magana adawa. Ko taba shugaban kasa ya taba shi. In gwamna na ya cire gwamnan nan, ɗan akwai shari'a kotu ya sa kotu an shi mai. Ko faɗa muku zalunci na, ku bincika ku ji a gwamnoni nawa an ka cire zamanin sahabbai. Ku yi ta ku yi bincike gwamna nawa an ka cire zamanin sahabbai. In kun ka ce mana ma gwamnatin musulunci ta mu ce yanzu, kuwa kun ka mana magana muslim muslim. Tana nan gare mu yanzu, muna nan duk kasusuwan ku na nan, su masu wa'azi. Gwamna nawa ya take sabai an ka jaye shi an haka sabo. Wannan tana wallahi ko gwamna ya taba ka in dai akwai sauran sifirin ƙwace ta kare shi da can. A jaye ma shi a kawo sabo kaji. Mai ma biyayya a gwamnati lafiya lau. A jiha. Ba a shugabanci amirul am kowa biya ya kai. Na ƙarshe, la tata'arul mar'atu idza kharajat min baitiha, mace in ta yi kwalliya da gidanta ba ta sanya turare. Haramun na mace ta san ta yi wanka ta sa turare jama'a, ko ta shafa mai kanshi mai kama da turare, haram. Giya gidan limami. Rawat Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun an Abi Musa al-Ash'ari. Abi Musa al-Ash'ari Allah ƙara masa yadda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce ayyu mamra'atin ista'attarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniyatun wa kullu ainin zaniyatun. Manzon Allah ce ayyu mamra'atin, duk macen da ka sani, ba a keɓance kowace iri ba. Kun gane ko? Duk macen da ka sani cikin matan duniya ista'attarat, ta sanya turare, ta yi kwalliya, ta ci kwalliya, ta sa turare, famarat ala qaumin, sai ta biyo cikin maza, liyajidu rihaha, don su ji kanshinta. Annabi ya ce fahiyar zaniyatu, hukuncin ta guda da mazinaciya. Kun gane ko? Kuma wallahi wannan hadisin suna da hatta da al-Imamu Abu Hurairah ya rawaito hadisin. Ka karanta Sunan Tirmidhi akwai wadannan hadisan. Mace in ta yi wanka ta sa turare ta hita, to in ta dawo gida ta yi wankan janaba. Ta yi wankan mi? Ta yi wankan janaba. Wallahi ko baki ba janaba nan nana, in baki ta nan duniya ba lahira ne miki da ruwan zafi. Kuma maganar manzon Allah ta kuma ta inganta duk wanda ya da hadisi. Duk macin da ta sa turare ta fita, manzon Allah ce in dai baligata to ta yi wankan janaba in ta dawo gida. Akwai matsala ko babu? Tsakaninku da Allah yanzu in ka tara mace 100, turare mai kanshi don maza su jiya, turare mai kanshi na maza don maza su jiya, tassa shi matan mu kashi 100 kashi nawa ba su turare? Kuma wallahi yanzu ga manzon Allah in yadda ya faɗi ba su yadda da yawansu. Annabin ma Allah ya sake mai sai wallahi ba su yadda. Bai wani mai wa'azi ya waɗi ba, ka waɗi ɗaya zaka ce ai wannan ƙarya ce. To ta rage ga mai shiga rijiya. Mace da ta san tasa ta yawan kan janaba ta roki Allah gafara can baya. Amma da yau tana cikin haɗari. Annabi ya ce kuma wa kullu ainin zaniyatan, ai duk kowace ijiya da kuka gani tana zina. Jama'a ta sanyi turare ta biyo cikin jama'a ba mu kallatawa, to mun yi zina. Duk ijiyar ta kallace matar da ba ta ba za a bata hukuncin zina, amma sai dai waccan kun san ba babbar zina ba. Kun gane ko? Amma dai ita wagga mata za a rubuta mata zunubin zina. Allah madaukakin sarki shi kiyaye. Wallahi da haka in kana da mata in za ta hita kai an ka ce da samu turare ba mazan unguwa ba. Ta sa ma turare, ta yi ma wanka, ta sa ma kaya masu kyau a ina? A gida. Amma a waje yi mata hijabin da sai ya kai ta sha sharan ƙasa. An ta ce ya mata ya ce to wa za ki gwada maka kayan da ni miki? Sai mata hijabi dole sai ta saki, ka sai mata niqabi. Amma in tana cikin gida babu ruwanka, duk abin ta ga dama ta sa ta sa. In ta iya ta samu kan hwai, kun san kan hwai da Hausa san kun Eh? Shi da cikin gida babu doka irin wannan doka. Duk wani abu mai tsanani da ka ji ai magana banda cikin gida. In ma ƙaramar yarinya ta, banda inda mahaifiyarta ko inda babanta ko inda wa, kuma ko babanta mai imani. Don na ga wani program da na gani ɗazu da safe, wani mallamin makaranta da wani uba sun haɗu sun waɗe su ciki. Kai, wallahi Najeriya ana abubuwa. Shi yasa kai ta ganin laifin hukumomi. Shin don Allah zan in tambaye ka, an kai ma alƙali mutum ya waɗe ta ciki, ya alƙali zai mai hukunci? Shi yasa don Allah wasu shari'o'i in ba da kai aka yin su, don Allah mu bassa baki. Kun gane ko? Wallahi ƴan alƙalai da ƴan sanda da ƴan civil defense sun ka faɗa muku waɗansu abubuwa da ka faruwa gare mu, wallahi sai ka ƙila in ka fara kuka sai ai asubahin abin haka bai abin. Don aza haka ko dabba ba ta irin waɗannan ɗabi'u. Wallahi malam, da za su faɗa ma abin, to asirin da suke yi shine sa ma waɗansu ka ta ganin laihinsu. To yanzu irin waɗannan akai ma alƙali su don Allah, yanzu a ƙaƙa alƙali zai yi. Mutum na yawa ƴarsa da ya haifa ta cikinsa ciki. Don Allah ku yanke mai hukunci. A bari ya ta haihu. Shi ya kamata. Sai mu gani shin jika ne na ko ɗa ne na. Waɗannan abubuwa sun taru gare mu, sun yi muna yawa. Don hakan ga ina kiran kaina ni mai magana Abubakar Malami da duk wanda ka saurare na. Mu yi hankuri mu tuban mu Allah ga zanuban mu, sai Allah ya taimake mu ya kawo mana sauƙi. Kowa ya san ne tsakani ne da Allah, kowa ya sani. Kowa ya san matsala ta, wallahi da ka tuban mu Allah, ni tuban mu Allah, mun ka tuban mu Allah, wallahi muna samun sauƙi cikin unguwar mu. To in unguwar mu ta samu lafiya, insha Allah ta'ala makwabtan mu na samu. Makwabta har gari ya zama mutum garin kirki, har ƙasa ta gami. Ina ta mun fahimci wannan. Ina roƙon Allah ina ne daidai Allah ya karɓa, ina kurakure suka auku Allah ya gafarta mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.